Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. To dan dai ba kuma ta ba, shirin da ya gabata Malam Dogo da shi da yaran makarantarsa sun fara wasan nan na birin-birin, kuma Malam Dogo shi ya fara bayarwa, yara suka karɓa da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da bibi da bibi, duk yaran sai suka koma wajen Malam Dogo, ba a bar kowa ba sai Zibo, domin an kasa kama shi. Saboda haka sai aka ce masa shine zai buɗe kamu. Da yara suka fara gudu, Zibo bai nufi kowa ba sai Malam Dogo. Suka yi ta gudu, idan Malam Dogo ya yi can sai Zibo ya tarbo shi, idan ya bauɗe can sai Zibo ya iske shi, har suka gamu. Malam Dogo ya shiga hannun almajirinsa, da sauran yara suka hange su sai suka bazamo a guje, kowa ya iso sai ya aza hannunsa bisa ƙaton kan Malam Dogo, ya ce kanka da borin gyaɗa. Haushi ya kama Malam Dogo, ya rasa abin da zai yi. Zuwa can ya tattara yaran nan ya ce musu, daga yau kada yaron da ya ƙara shafa min kai ko an kama ni. Babu wanda ya nuna ku min haka sai shaiɗanin yaron nan Zibo. Ya dube shi ya ce, daga yau ba za ka ƙara marmarin yi min haka ba. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ɗora. Malam Dogo ya busa, yara suka watse. Da aka shiga cikin aji, Malam Dogo ya ce, Zibo, hukuncinka shine ka jiƙa baƙar shafiya ka ƙarasa shafe allon nan har sai ya yi baƙi ƙirin. Idan ka gama ka faɗa min dan in zo in gani idan ya yi kyau, ka ji ko? Zibo ya amsa ciki ciki, ya tafi ɗaukar ruwa da ƙwarya yana gunguni yana cewa, ni dai na rasa abin da ne wannan ɗan guntun malamin har ya tsane ni haka. Amma na san abin da zan iya shafa min lafiya. Ya kawo ruwa ya zo ya jiƙa baƙi ya shafa allo kamar yadda Malam Dogo ya hore shi. Da ya ƙarasa ya tafi ya iske malam yana koyarwa a waje, ya faɗa masa cewa ya ƙarasa. Malam Dogo ya tafi ya duba ya ce ta yi sosai yadda yake nufi. Da safiya ta yi, bayan kowa ya zo, sai Malam Dogo ya kira Malam na Zangi ya addu'a, yara kuma suka fito don yin rawa. Malama Talatuwa ta tafi da 'yan mata gefe guda suka girka wasa, amma yara maza da suka tuɓe sai suka yi tsaye suna jiran Malam Dogo ya taho ya ɗauke su. Kafin ya iso sai Zibu ya ce wa sauran yara, yau idan malam ya karambanin sanya na cikin wasan da za a yi, ƙaryarsa ta ƙare. Idan yana zaton ne masa raguwa don ƙarfinsa ne, yau zai tabbatar da kuskurensa. Abin da nake so da ku shine, komai kuka ga muna yi kada ku ce komai, ku zura mana ido kawai. Zuwa can sai Malam Dogo ya zo ya ce wa yara, yau kuma za mu yi wani sabon wasa wanda ake kira ɓoyen makafi. Yadda ake yin sa ko mutum biyu za a ɗaure idanu, guda yana riƙe da abin busawa, gudan kuma baya riƙe da komai. Wanda yake riƙe da abin busawa sai ya riƙa gudu cikin da'ira, wato shayin ɗaki, wanda sauranku su za su yi da taimakon hannunku. Wanda baya riƙe da komai sai ya ƙoƙari ya kama mai abin busawa, amma tilas ya riƙa yin busa akai akai dan a ji a inda yake. Idan kun ga za su fita daga cikin fili sai ku hana su kuma maido su. Kun fahimta? Yara suka amsa gaba ɗaya, eh malam, mun gane. Malam Dogo ya ce, saboda wannan wasa sabon abu ne gare ku, ni da wani za mu gwada wa sauran ku yadda ake yi. Wane ne yake so mu yi tare da shi? Nan da nan Zibo ya farar da ce, gani malam, ina so. Malam Dogo ya ce, to ni zan riƙa yin busa, kai kuma ka kama ni. Zibo ya ce to shikenan, aka fara wasa. Idan Malam Dogo ya busa sai ya maza maza ya sake wuri. Zibo ko sai ya nufo wajen da ya ji busa yana lalube, suka jima suna yin haka. Sai Zibo ya kusa kama, amma sai Malam Dogo ya goce masa. Da Zibo ya tsananta lalube sai Allah ya bashi sa'a ya kama Malam Dogo. Maimakon ya dafa kafaɗarsa sai afka masa da duka yana cewa, yau Allah ya biya min bukatata, ƙaryarka ta ƙare, asirinka zai tona a gaban almajiranka. Da Malam Dogo ya ji haka sai ya fahimta da cewa Zibo da yana haƙonsa ne kuma yana nufin su faɗa. Saboda haka sai kware fuskarsa suka kama kokawa kiki kiki kaka kaka. Maimakon yara su yi ƙoƙarin rabawa sai suka koma gefe guda suna kallo. Waɗansu suka riƙa cewa, to Zibo, kada ka ba mu kunya. Waɗansu kuwa suna cewa Malam Dogo, to Malam Dogo, kada ka sake almajirin ka ya kashe ka. Tun suna yin kokowa har faɗa ya koma dambe. Suka yi ta ba junansu kashi. Waɗanda ke bayan Zibo sai suka riƙe masa kirari suna cewa, idan ka bugi ƙaton kan nan da kyau zai faɗi. Da Malam Dogo ya ji haka sai ce a ransa, bari dai in gwada yaron nan cewa rashin tsawo ba rashin ƙarfi ba ne. Sai ya sama da shi ya buga da ƙasa ya taushe shi ya ta dukansa. Da Zibo ya ji zafi sai ya fara kuka yana cewa, na tuba malam. Malam Dogo ya ce, tukuna lokacin tuba bai yi ba. Ya ba shi kashi ya masa laga-laga, jini ya ta zuba ta baka ta hanci. Ya bar shi nan kwance na ta kuka. Malam Dogo ya ce, gobe ma ka ƙara.
Da ya busa yara suka shiga aji suka zauna, sai Malam Dogo ya ce musu, ku saurara da kyau. Sunana na littafi Malam Biris ba Malam Dogo ba. Daga yau yaron duk da na ji ya kira ni da wani suna ba wannan ba, abin da ya auku ga Zebu shi ma zai same shi. Kun ji ko? Yara da suka yi tsit, aka rasa wanda zai yi magana domin sun fara jin tsoron Malam Dogo saboda ganin abin da ya wa Zebu. Daga ne waiwaya wajen aiki ya ce musu, yau wata guda kenan muna yin karatu da rubutu da lissafi a waje. Yanzu lokaci yayi da za ku fara aiki da littafi, saboda haka na maido ku cikin aji. Ya koma wurin allo ya rubuta dambe, ya ce kowa ya juya a cikin littafinsa. Yara suka fara rubutu amma babu wanda ya mai kyau. Da Malam Dogo ya fahimta da haka sai ya ce su ajiye alƙalamansu su tafi taska su ɗauko gadajen rubutun da aka aiko musu daga kwazazzabawa. Da suka kawo ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya raba gangar jikin da ƙafafun. Ya ce musu kowa ya ɗauki katakon ya ɗora bisa gadajen da na kafa muku. Yara suka yi haka nan, shi kuma kwale teburinsa suka ci gaba da rubutu har lokaci ya cika suka fita. Da suka sake shigowa ya ce musu yanzu darasin lissafi ne, kowa ya saurari abin da nake so ya faɗa. Sai suka ji ya fara. Ɗayan ge biyun ge, ke kaza me ya kai ki gurbi? Ƙwaina to ƙyanƙyashe ki tashi, naƙi. Ya ce kowa ya ta faɗa haka har lokaci ya cika. Yara suka rasa dalilin wannan. Suna so su yi magana suna jin tsoro. Sai suka ruɗe da waƙar da ya faɗa musu, suna yi suna kallon juna har lokaci ya ƙare. Aka yi busa suka fita don su yi dogon hutu. Da ya busa suka shiga suka zauna suna sauraron abin da malam zai faɗa musu. Malam Dogo ya miƙe gaban aji ya ce yanzu kuma za mu yi darasin iya magana. Ina so ku saurara ku ji abin da za ku faɗa. Sai ya fara. Na jajje ni gidan gwauro an babba ni tuwon dusa ban karɓa ba, ina tsoro, tsoron me, tsoron wani abu dan baki, dan baki sari ƙoto, ƙoton me, ƙoton gidan baraje, barajen da wa yake, miƙo hannu mu je mu, mu je mu wacce rana rayan yaƙin busasshe, busasshe barbaɗin kuka tumbas makaɗin tumbas ke ƙwaryar tasa kyangyaram. Bayan ya ƙare sai ya ce musu ina so ku faɗa tare da ni, ina faɗan na farko ko kuma kuna yin tambaya. Suka sake yi tare. Malam Dogo yadda sun yi sosai ce da kyau, lalle kuna da hikimar fahimta abin da ake koya muku. Gobe kuma idan mun maimaita wannan zan ba ku sabon darasi. Ya ce musu lokaci ya yi su fito waje su sha iska. Da suka koma ya ce musu a wannan darasi na ƙarshe za mu yi labarin halitta. Ga abin da za mu yi magana a kansa. Sai ya tafi wurin allo ya rubuta banda sansamo banda sabara da manyan baƙaƙe. Ya koma wurin guntun teburinsa ya zauna ya ci gaba da bayani. Ya ce kun sani a cikin daji akwai itatuwa da yawa. Wajibi ne mutum ya kula da abin da yake kewaye da shi kuma ya san sunansa. Ina son ku saba da haka tun yanzu kuna ƙanana, yadda idan kun girma ba za ku zauna cikin jahilci ba. Yau za mu fara magana itatuwa domin su ma abubuwan halitta ne masu rai. Saboda ku ji sauƙin riƙe sunayensu zan maida muku darasin ta hanyar wasa cikin tambaya da amsa. Sai ya fara banda sansama banda sabara, ice nawa daji, kalgo ice nawa daji, marke ice nawa daji, ice nawa daji, runhu ice nawa daji, giginya ice nawa daji, ganji ice nawa daji, tsamiya. Daga wurin tsamiya sai ya tsaye ya ce duka dai kun lura da cewa abin da ba a so a faɗa su ne da sansama da sabara, domin tun da farko an ce ban da su. Idan ana cikin yi maka tambaya ka manta ka faɗi guda daga cikinsu, wanda yake maka tambaya kama ka. Saboda haka sai kai kuma ka zama mai yin tambaya, shi kuma yana baka amsa. Kun gane? Yara suka amsa baki ɗaya suka ce eh malam mun gane. Ai wannan ba shi da wuya. Ya ce to ina so ku gamu bibi ku yi. Wani yana tambaya wani yana ba da amsa. Wanda aka ƙure sai shi kuma ya tambaya. Yara suka ce to, suka ruɗe da hayaniya ko ina sai ji kake ana tambaya banda sansama banda sabara, ice nawa daji. Da Malam Dogo ya ga wannan karatu ya zauna sosai sai ce to lokaci yayi sai a tafi gida sai kuma gobe. Yara suka yi ban kwana suka watse. Da yara suka tafi gida sai kowa ya riƙa yin karatun da Malam Dogo ya koya masa a makaranta. Waɗansu suka riƙa biyan lissafi, waɗansu darasin iya magana, waɗansu kuma suka kama banda sansani. Dinin ranar nan ba su yi wa iyayensu wata moriya ba sai karatun Malam Dogo. Da abin ya damu waɗansu iyaye sai suka tambayi 'ya'yansu irin abin da ake koya musu kenan a makaranta. Yaran suka ce eh, ai irin karatun kenan, shi yasa ba ma jin wuyar koyo. Iyayen suka ce shi yasa da ake kiranta makarantar boko, dan an san ba a koya komai mai amfani sai shiririta. Amma idan haka ne mun yi kuskure da muke ban Malam Dogo har muna cewa mun yi sa'a da muka same shi.
Sai yaran suka ce, ai ko mu muna jin daɗin aiki da shi, ko da yake dai wani lokaci yana da faɗa. Kashe gari da safe da yara suka zo makaranta, sai Malam Dogo ya ce musu, yau ba zan samu damar koya muku rawa ba, domin ina da takardu masu yawa waɗanda nake son aikawa zuwa kwazazzabawa. Saboda haka sai ku tafi ku yi wasannin da kuke so. Amma Salihu zai duba ku ya bani labarin wanda yake abin da na ce. Yara suka tafi suka yi ta wasa har lokaci ya cika. Da yara suka shiga aji sai suka ga Malam Dogo ya rubuta kiwon lafiya bisa allo. Da suka zauna ya ce Zaƙwai ya karanta abin da aka rubuta. Zaƙwai ya ce kiwon lafiya. Har zai ci gaba da bayani sai Zaƙwai ya ce, Malam na da tambaya. Malam Dogo ya ce mecece tambayar ka? Zaƙwai ya ce ashe lafiya dabba ce wadda ake kiwo. Mu baka faɗa mana za mu tafi kiwo ba, shi yasa ba mu taho da guzurin ruwan sha ba. Malam Dogo ya ce haba Zaƙwai, ina ganin ka kamar mai fahimta, ashe ruɗaɗɗe ne kai. Abin da ake nufi da kiwo a nan shine kula. Saboda haka kiwon lafiya ma'anarsa ita ce kula da lafiya. Sai wani yaro wanda ake kira Tande ya farar da ce, Malam idan haka ne wannan suna bai daidai ba. A gani na yafi kyau a kira wannan aiki kula da lafiya. Malam Dogo ya shiru yana tunani, zuwa can ya ce eh haka ne, amma kuma ba haka ba ne. Tunda kiwo da kula duka ma'anarsu guda ce, ashe kiwon lafiya da kula da lafiya babu abin da ya bambanta su. Zaƙo ya ce ni da a gani na kula da lafiya ya fi ma'ana kuma ya fi daɗin ji. Sai Malam Dogo ya ce tunda ka fi son haka nan bari in goge in rubuta kula da lafiya. Sai ya goge ya gyara. Daga nan sai ya ci gaba da aiki, ya ce cikin wannan shekara za mu yi magana abubuwan jikin mutum da ɗaiɗai da ɗaiɗai don mu san su, mu san amfanin su gare mu, kuma mu koyi yadda za mu kula da su. Yau za mu fara da mai sauƙi, wato gyaran fuska. Saboda fuska muhimmiya ce, shi yasa mutane ke cewa gyaran fuska ya fi gyaran gona. Yana rufe baki sai wani yaro wai shi Sammako ya ce Allah gafarta malam, wanda duk ya faɗa haka ya kuskure. Idan na gyara fuska ban gyara gona ta ba, ya zan samu abinci? Malam Dogo ya ce abin da suke nufi wai idan ka gyara fuska ka kyala gona, ran da duk mai gari ya kore ka sai ka bar masa gonar ka tafi da fuska ka gyararriya. Sammako ya ce abin da ake nufi kenan, idan haka ne lallai gaskiyarsu. Bayan ya gama sai Malam Dogo ya ce yau duk lokacin mu ya tafi wurin tambaya, gashi ku har lokaci ya cika ba mu yi abin da na shirya ba. Amma yin tambaya abu ne mai kyau, domin ta haka ne mutum ke samun abin da bai sani ba. Ku fita waje ku sha iska. Da yara suka ji busa sai suka shigo aji suka zazzauna, suka tsira Malam Dogo ido, suna jiran su ji irin aikin da za su yi. Sai ya ɗauki alli ya nufi wurin allo ya rubuta jarabawa wayo. Ya koma gabansu ya tsaya ce wannan aiki sabo ne gare ku, amma yau da gobe za ku saba da shi, domin za mu riƙa yinsa sau ɗaya a mako. Akwai hanyoyi da yawa na koyar da shi, ɗaya daga cikinsu ita ce zan ba ku wani labari, sa'an nan tambayi waɗansu daga cikinku irin abin da za su aikata idan da su ne abin ya shafa. Ina so ku saurare ni da kyau. Yara suka ce to. Malam Dogo ya ja kujera ya sa gaban aji ya zauna yana ba da labari. Wani mutum ya harama zai tafi wani gari mai nisa, yana ma tsammanin ba zai komo ba, saboda haka sai tafi tare da matarsa da uwarsa da kuma uwan matarsa. Can bayan sun yi nisa ƙwarai sun shiga cikin daji, sai ƙishirwa ta dame su. Da suka gusa gaba kaɗan sai suka tarar da rijiya wadda a bakinta akwai guga amma babu igiya. Suka rasa yadda za su ɗebo ruwa daga cikin wannan rijiya mai zurfi, suka yi curko-curko a bakinta. Zuwa can sai wata dabara ta zo masa a rai, sai ya ce matan, idan kun yarda ku ba da zannuwanku a yi amfani da su maimakon igiya don mu jawo ruwa mu sha, kada ƙishirwa ta kashe mu. Suka ce to, suka kwanto zannuwa suka bashi. Da ya ƙuƙƙulla zannuwa ya zura guga sai ta kasa isa ga ruwa domin tsawon zannuwan bai isa ba. Mutumin nan ba so ya amshe matan nan dukkan tufafinsu, saboda haka sai ya fitar da wandonsa ya tsaya daga shi sai bante. Amma da ya ƙulla ya zura guga sai ta ƙi kaiwa ga ruwa. To yanzu kuma wace dabara za a yi? Ya shiga cikin daji don ya samu ɓawo, amma bai ga wani itace mai bada igiya ba. Saboda haka sai ya koma hannu santarantan, amma ya tuno da wata dabara. Da ya zo ya ce uwan matarsa, sai ki kama ƙafafun wandon nan ki riƙe, uwata kuma za ta kama hannuwanki, ni zan kama hannuwan tsohuwata, matata kuma za ta kama hannuwana ta tsaya daga waje. Idan muka yi haka muka zura gugar nan, na tabbata za ta isa ga ruwa, sai mu ɗebo mu sha, mu kwance tufafin mu wuce. Matan nan da suka yarda da shawararsa, kowa ya kama kowa aka zura guga cikin rijiya. Dabararsu ta yi domin guga ya isa ga ruwa. Amma da yake gugan ƙwarya ce, sai surukarsa ta daɗe tana kaɗa igiya, guga bata kwanta ba. Da aka daɗe ba a jawo ruwa ba sai tsohuwarsa ta gaji da riƙo, Hannuwanta suka yi tsami har bata san lokacin da ta saki hannuwan matar ɗanta ba. Ta faɗa cikin rijiya tsundum. Da matarsa ta ji sai ta tambayi mijin, ƙara me nake ji haka? In ji dai ba tsohuwa ta ce ta faɗa rijiya ba. Ya yi shiru kamar ya ƙi faɗa mata gaskiya, zuwa can da ya ce mata, eh ita ce, amma na tabbata ba da gangan ina ta sake ta ba. Sai matan nan ta ce masa, wannan irin ba da gangan ba? Kai fa ba ka son tsohuwarka da laifi. Ni babu wani hanzarin da zan amsa, sai ka zaɓi ɗaya daga cikin biyu. Ko dai kai da tsohuwar kan sake ku ku faɗa rijiya ku mutu kamar yadda uwata ta mutu. Ko ka saki tsohuwarka ta iske ta, mu duka mu rasa iyaye kenan. Ni kuwa fito da kai mu tafi mai zaman duniya. Da Malam Dogo ya zo nan sai ya tambaya ya ce, idan kai ne mutumin nan me za ka yi? Ya ce wa yaran yana so gobe a taho masa da amsa. Kashe gari yara suka koma makaranta, aka yi kira da addu'a kamar kullum, aka ci gaba da aji domin ran nan gajeren rana ce ba a yin rawa. Malam Dogo ya ce kowa ya tuna da labarin da na bayar jiya? Yara suka ce eh mun tuna. Malam Dogo ya ce wa yake so ya fara ba da amsar tambayar da na yi a ƙarshen labarin? Na ce idan kai ne mutumin nan me za ka yi? Sai Zibi ya ce idan ni ne mutumin nan ga abin da zan yi. Na tabbata dai uwata ta tsufa har ba ta da sauran wani jin daɗi, kuma amfaninta a duniya ba shi da yawa. Ko na samu dabarar fito da ita, Allah na tuba, ba za ta daɗe ba za ta mutu. Ni ko yanzu cikin ƙuruciyata nake, ban tantance komai ba na duniya. Daɗin duniya da zan ji a gaba ba zan iya haƙura da shi ba. Kuma kidahumanci ne in ce wa matan nan ta sake mu ne da uwata mu tafi mu mutu. Domin an rasa rai biyu kenan maimakon a rasa rai guda. Saboda haka zan zaɓi sakin tsohuwata ta iske surukata tsohuwa kamar ta. Ni ko matata ta jawo ni mu tafi mu ci gaba da zaman duniya. Da ya kawo ƙarshe sai Malam Dogo ya ce kun ji abin da Zibu ya zaɓa. Wanne ne bai yarda da ra'ayinsa ba? Salihu ya ce malam ni ban yarda ba. Inda ni ne ga amsar da zan bayar. Da farko dai yana da wuya kafin a samu muguwar mata kamar wannan mace. Ta sani sarai cewa yadda uwan mijin nan take son ɗanta haka take son matar ɗanta, saboda surtaka da ke tsakaninsu. Saboda haka babu yadda za a uwar mutumin nan ta saki tsohuwar matan nan da gangan. Amma dan tsananin ƙudurin mugun abu sai ta ƙi yarda da wannan hanzari. Ko da yake ni ƙaramin yaro ne, duk da haka na sha ji kuma na sha gani an saki mata an aure wata. Amma tun da nake ban taɓa jin wanda ya sake uwa mahaifiya ba. Uwa ita kenan ɗaya, idan aka rasa ta an rasa ta har abada. Kuma ko na zaɓi in saki uwata ta faɗa rijiya ta mutu don in kuɓuta in yi zaman duniya, a komai daren daɗewa zan mutu. Idan an tambaye ni wanne dalili zan ba da? Zibu yana nufi duk da wahalar da tsohuwata ta sha ta haife ni ta ci kashi na sa'ad da nake goye, in yi mata butulci in tura ta ga halaka. Tunda babu yadda zan yi ta kuɓuta ni in mutu, sai in zaɓi mu halaka gaba ɗaya. Da Salihu ya yi shiru sai Malam Dogo ya ce mun ji ra'ayin mutum biyu. Ko akwai wanda yake so ya faɗi wani abu daban? Yara suka ce a'a. Malam Dogo ya ce to yanzu ina son wanda ya yarda da ra'ayin Zibu ya tashi ya koma wajensa. Wanda kuma yarda da na Salihu ya koma wajensa don mu ƙirga mu ga wanda ya rinjaye. Yara da suka tashi suka rabu biyu, kowa ya koma wajen da yake so. Da aka ƙirga sai aka ga Zibu ya samu mutum uku duk da shi, amma Salihu yana da mutum 33. Saboda haka Malam Dogo ya ce wannan ya nuna mana cewa ra'ayin Salihu shine rinjaye, wato an kada Zibu kenan. Yana rufe bakinsa sai ya dubi agogo ya ga lokacin fita har ya wuce da minti 2. Don haka ya ce wa yara su fita su sha iska. Da suka sake shigowa suka zauna sai Malam Dogo ya ɗauki alli ya tafi wurin allo ya rubuta tambayoyi. Bayan ya zauna ya ce musu, na fahimta da cewa wani lokaci kukan yi buƙatar ku yi tambaya kan abubuwan da kuka gani ko kuma kuka ji, waɗanda kuma ba ku san yadda suke ba. Don haka za a ajiye muku darasi ɗaya a cikin mako don ku yi tambayoyin da kuke buƙata, ni kuma ina ba ku amsa. Amma kafin mu fara ina son bayyana muku cewa kuskure ne ku yi zaton malam wani shehun malami ne wanda ya san dukkan ilimin cikin duniya. Ni ba zan yaudare ku in ɓoye muku gaskiya ba kamar yadda waɗansu malamai sukan yi. Idan an tambaye ni abin da ban sani ba sai in fito fili in faɗi gaskiya. Amma kuma bayan tambayar sai in ta ƙoƙarin sanin abin da ya gagare ni. Wannan ba abin kunya ba ne, don haka ina ba ku shawara ku yi koyi da ni idan kun girma kun zama malamai. To wane ne yake da wata tambaya? Nan da nan wani yaro wanda ake kira Gwadabe sai ya cire hannu ya ce yana da tambaya. Malam Dogo ya ce mecece tambayar ka? Gwadabe ya ce nakan ga kowace shekara lokacin azumi ana kama goro a nan garin ana wulaƙanta shi don ba shi da mace. Daga wannan littafi aka samu izinin yin haka? Malam Dogo ya ce wannan tambaya taka Gwadabe bisa hanya take. Yanzu ko zan yi ƙoƙarin baka amsa. Kiran goro wanda ka ji ana yi lokacin azumi baya cikin kowane littafi. Al'ada ce wadda aka samu daga wurin iyaye da kakanni.
Ana yin ta ne don a ƙarfafa mutane su yi aure. Sai Salihu ya ce, Allah ya gafarta malam, yanzu ko daidai ne a riƙa wulaƙanta mutane kamar yadda nake jin labari? Malam Dogo ya ce, me yasa kai wannan tambaya? Salihu ya ce, saboda na ga waɗanda ake wulaƙantawa su ma mutane ne kamar kowa. Malam Dogo ya ce, idan an yi tunani kam sai a gani cewa rashin amfanin kiran goro ya fi amfaninsa yawa. Idan ma na baka labarin abin da ya auku tsakanin wani goro da wani mutum, sai ka gane cewa kiran goro yana iya kawo babbar ɓarna. Salihu ya ce, Allah ya gafarta malam, faɗa mana mu ji. Malam Dogo ya gyara zama ya ce, an yi wani goro wanda ake kira Babuga na unguwar Mazan Kware, wanda saboda tsananin talauci da kire ke samun ɗan abincin da zai ci. Azumi ya same shi yana cikin halin rashi har ya rasa abin da zai yi. Yana cikin juyayi sai labari ya riƙa zuwan masa cewa sarkin goro mai bugu ɗan gidan fasa taro da shi da jama'arsa sun damu gwagware, sun hana musu sakat. Saboda haka ya yi niyya a ransa cewa idan har suka yi karambanin zuwa gidansa, daga gare shi kiran goro ya ƙare. Ana nan ran nan sai sarkin gwagware ya ce wa jama'arsa sai shiri, da daddare za su fita gidan Babuga su kamo shi. Yana zaune gidansa sai wannan labari ya iske shi. Maimakon gabansa ya faɗi gogon naka, sai hamdala. Ya nemi sabo ƙotar gatari da wuƙaƙe biyu manya-manya masu kaifin gaske da ƙatuwar sanda ya ajiye gaban gadonsa. Da dare sai sarkin gwagware ya tara jama'a sa wuri guda, suka ɗunguma zuwa gidan Babuga. Suna kiɗa, suna waƙa, suna cewa, sarki kar ka ji tsoro, ai tsoro la'ana ne, ranar kamun gwauro, sarki kar ka ji tausai, sarki uban katakore da gwalo ka kashe guga. Fito Babuga mai mageduwa, kai ma ba mu barinka. Da Babuga ya tabbatar da cewa sun iso kuma shi kurum ake jira, sai lalaba ajiyarsa. Ya ji duk suna na yadda ya ajiye su. Saboda haka sai tashi tsaye, cire tsumman rigarsa da wandonsa, ya ɗauko walki ya ɗaura, ya sanya kambuna da dagage kamar wanda zai tafi fagen fama. Da ya tabbata ya shirya, sai ya ɗauko ajiyarsa ya fito ya tunkari taron nan kai tsaye. Da isowarsa bai jira komai ba sai ya aza sarki kota a ka. Yana zaton wannan bugu zai kada sarki, amma sai ya ga kota ta karye. Ya jawo wuƙa ya daka masa wuƙa ta lauye. Ya jawo guda ya sake bashi, ita kuma ta lankwashe. Da ya tuna akwai sauran katuwar sanda sai ya jawo ta. Ya gincire waje ɗaya ba hammata iska, ya dube shi gindin kunne ya aza masa. Sarki ya tafi tangal tangal kamar zai faɗa, amma sai miƙe. Da sarkin gwagware ya fahimta da cewa Babuga ba shi da sauran makami, sai ya ce masa, tunda shirinka ya ƙare, to ni kuma ga nan gare ka. Sai suka kama koka, amma saboda Babuga yana da yunwa ba daɗe ba sai sarkin gwagware ya buga shi da ƙasa ya taushe, ya sa igiya ya ɗaure shi tamo kamar huhun goro. Aka kawo ruwan dagwalo aka zuba masa, aka sanya shi gaba zuwa dandali inda aka tilasta masa ya rawa kamar yadda kowane goro yake. Da aka gaji da wasa aka kwance shi aka sallame shi ya tafi gida. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya a cikin wannan fili rumbun fasaha. Kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya. Mu haɗa shiri na gaba cikin yarda Allah.